Baba Suda, Sarkin Labari.
To wai shin ko me dalilin kuma ko an gano sirrin da ya sa masu tallan namijin goro suka yi yawa a danja-danja maɗar titina a nan Kano a yanzu?
A sai namijin goro.
Yauwa, akwai babban ɗauri 500, akwai ƙaramin ɗauri 200, akwai kuma pieces ₦50 50.
To wasu dai sun ce wai sun gano sirrin da ke cikin namijin goron shi ya sa maza suke yi masa taron dangi.
Aƙalla a rana ina cin guda huɗu, kamar yadda ake cewa yana da ɗaci, ni bana jin ɗacin shi.
To ko su kuma matan suna ina?
Eh, yanzu ma haka shi nake taunawa. Gaskiya da na fara cin sa ban san me alfanunsa ba.
To za dai mu ji tsokacin masana sirrin cimaka akan sirrin namijin goro sarkin ɗacin.
Alfanun da yake ɗauke da su ya sha bamban da yanda su al'umma suke kallon wannan alfanun.
To ta wani ɓangaren kuma iyaye mata a yattara a ƙara kulawa, an yi zargin wata mata ta murƙushe ‘'yar kishiyarta ta karya ƙashin bayanta ta mutu. Subhanallahi, kaji mugun aiki.
Ta je ta ɗebo ta daga ɗaki ta kawo ta ban ɗaki ta yi fitsari ta mai da ita ɗaki ta zube. Ita ma wacce ake zargin ta yi abin sai ta fito ta ce ita ce ta yi.
Shi kuwa wani matashi da ya ji yadda ‘yan uwansa suke ɓadda dubban ɗaruruwan nerori a gun masu aiki da rauhanai akan ya daina bin dare yana yawon dandi da ɗiban ‘yan abubuwa, ya ce su daina ɓadda maƙudan nerorin shi su ba shi ₦50,000 ma zai daina.
Ko da babu kuɗin da yanzu na ga 'yan gidanmu suna wannan asarar, zan lallaɓa su su ban 50,000 ma ni.
Su kuwa ɓata garin 'yan kasuwa ana ganin sun ɗau wani tsari mummuna, su siyo sabon kwano su sa dutse su lotsa ƙasansa, wai su samu riba da yawa.
Su ɗau dutse su lallotsa ƙasansa domin su ringa samu wani percentage daga ciki.
Ku dai kai, ku biyo mu zuwa cikin shirin na wannan rana ku ji cikakkun rahotannin har ma da wasunsu. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin da cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Talata, jajiberan Laraba ta bawa ranar samu, wadda gabanin mu kwance kullin rigizar rahotannin da shirin na ɗan tala a talatar ya ƙullo domin ku. Za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Ɗaya daga cikin rikakkun 'yan daba a nan jihar Kano wanda aka fi sani da Hantar Daba ya bika kansa ga rundunar 'yan sandan jihar nan. A cewar 'yan sandan, Hantar Daba yana da yara 'yan daba kimanin 100 a ƙarƙashin sa, kuma ya alƙawarin shawo kan su su ma yaran domin su ajiye makamai tare da rungumar turbar zaman lafiya. A baya dai 'yan sanda sun sanya tukuicin ₦500,000 akan wasu 'yan daba uku, ciki har da Hantar Daba. Kimanin ɗalibai 433 a cikin 836 da suka karanci fannin likitanci a jami'an ƙasashen waje sun faɗi jarabawar samun lasisi da cibiyar yi wa likitoci rijista a ƙasar nan ta shirya. An gudanar da jarabawar ne a asibitin koyarwa na Aminu Kano tsakanin 22 zuwa 23 ga watan Nuwamba shekarar nan ta hanyar amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa. Jaridar Fan ta rawaito cewa sakamakon ya nuna cewa mafi yawan ɗaliban da suka kammala karatun likitancin ba su ci jarabawar ba. Ɗalibai 403 ne kawai suka samu nasara a jarabawar. Daga sashen labarai, Bashir Aminu Sabo.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Zainab Garba Bawa da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda ake samun yawaitar aure a hannu guda kuma ake samun yawan mutuwarsa.
Saƙonmu na farko cewa yake, Assalam Baba Suda, to fa rashin haƙuri ne jigon mutuwar aure a wannan zamani, Allah ka shirya al'ummar kawai. Inda saƙon Inusa Sale Gamadan ƙaramar hukumar Kura ke cewa, Baba Suda kenan. Ai rashin haƙuri yana taka rawa wajen mace-macen aure a wannan zamani, Allah dai ya kawo mana ƙarshen mace-macen aure a Najeriya, amin. Salam Baba Suda, abin da ke kawo yawan mutuwar aure bai wuce ƙarya da ake yi wa juna ba lokacin neman aure, saƙo daga Umar Sayasaya. Shi ma Saƙon Abubakar Aminu Rano cewa yayi ƙarancin haƙuri da juna tare da ƙarya kafin aure da kuma bayan aure da rashin wadatar zuci shi ke haifar da hakan. Allah ya kyauta, amin. Ai yanzu soyayyar ake mafi yawanci shine ke sa rabuwar aure da wuri, amma ko iya wahalar aure da mutum ya sha wajen harkar aure zai duba da bai saki matarsa ba. Sako daga Nafi'u mai shago Ɗorayi. Baba su da rashin sanin darajar aure da ƙarya har ma da rashin haƙuri na taka muhimmiyar rawa wajen mutuwarsa. Sako daga Jabir AS Fulani Bunkure. Su da rashin gina soyayya akan gaskiya yana bayar da gudunmawa wajen mutuwar aure, in ji saƙon Hasiya Hafizu Rogo. Za mu karkare da saƙon Sakina Dauda Sheka gidan Garbu, inda take cewa Baba Suda kenan, ai yanzu rayuwar nan sai a hankali, a waje sai kaga ana soyayya kamar a cinye juna, amma daga an yi aure sai kaga omon wanke-wanke yana ƙoƙarin raba aure. Allah ya kyauta, amin.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda masu tallan namijin goro suka yi yawa a danja-danja maɗar titina daban-daban a nan Kano a yanzu. Duk danjar da mutum ya je daga an tsayar da hannu sai kaga suna zazzagawa suna kuma lalleƙawa mota-mota da baburan a Daidaita Sahu suna gashi kulli-kulli suna faɗa a sai namijin goro.
A sai namijin goro, a sai namijin goro.
Yauwa, akwai babban ɗauri 500, akwai ƙaramin ɗauri 200, akwai kuma pieces naira 50 50.
To haka dai za ka ga masu so suna ta siya suna taunawa duk ɗacinsa. To wai ashe wani sirri ne da shi na musamman, don wasu ma mazan haɗa-haɗa suke mar su rinƙa gauraya shi da wannan su ƙara su haɗa da wancan duk su ruguntsuma su tauna. Wai idan aka yi hakan ya fi ba da caji sosai, don wasu ma sun ce yana kashe sanyi da dattin ƙirji, wasu kuma suka ce wai yana maganin mura. Kai har ma da masu faɗin cewa wai ai har maganin kasala zuwa mutuwar jiki ko lalaci yake ya ƙara kuzari.
Yana maganin ciwon jiki haka, yanayin kamar kana cikin gajiya ka ci shi aka ji ka normal. Gaskiya dai yana maganin sanyi sosai a jiki, kuma sannan yana maganin mura.
Amfanin namijin goro ni dai gare ni, idan na ci abinci ina cin shi saboda ƙwannafi. Sannan na biyu, bani da basir. Ina ta tunanin cin namijin goro da nake yi ne yasa bani da basir. Aƙalla a rana ina cin guda huɗu. Alal haƙiƙanin gaskiya ni ban ga wani rashin amfaninsa ba, domin kamar da ake cewa yana da ɗaci, ban sani ba ko dan na saba da shi ne, yanzu ni bana jin ɗacin shi, bana haɗa shi da komai, hakanan nake gutsure shi in ci.
Eh, in aka haɗa yana da amfani sosai haka ɓangaren sanyi. In ka ce haka ina amfani kuma haka ɓangaren basir ma. Gaskiya maza sun fi cin shi.
To ko su kuma mata suna ina? Jakadiya Aisha Tukur Fagan ta jiyo mana cewa wai ai su ma suna taɓawa.
Eh, yanzu ma haka shi nake taunawa.
To akwai wani abu da yake ƙarawa mata a jiki ko kuma wani magani da yake yi?
Eh to, gaskiya da na fara cin sa ban san me alfanunsa ba, sai daga baya na yi research sai na ga yana magunguna, daga ciki ma har da ciwon shuga. Da nake ci ni a karan kaina ina jin jikina yana zama lafiya. Abin da nake jin daɗi da shi, yana rage mun kwaɗayi, saboda in na riga da na sa shi a bakina, so ko me kai mun tayi bana iya ci.
To jakadun labarin dai Sabiu Abdullahi Khalifa da Salma Hamisu Musa sun ce akwai kuma tsokacin ƙwararru masana a fannin cimaka kai. Ta bakin shugaban ƙungiyar ƙwararru a fannin cimakar ta nan ƙasa a nan Kano, Auwal Musa Umar.
A ko shakka babu, bincike ya tabbatar da cewar namijin goro yana ɗauke da wasu alfanu. Na farko dai, namijin goro yana ɗauke da manya-manyan sinadarai wanda suke bunƙasa garkuwar jikin ɗan adam. Namijin goro yana da matuƙar alfanu ƙwarai-ƙwarai da gaske wajen taimaka hanyoyin shaƙar iska da kuma tabbatar da cewa mutum yana numfashi yadda ya kamata. Abu na uku, namijin goro yana da alfanu ƙwarai da gaske wajen taimakawa ya rage ƙiba ko kuma taimakawa wajen ya dawo da ɗanɗanon bakin mutum. Amma alfanun da yake ɗauke da su ya sha bamban da yadda su al'umma suke kallon wannan alfanun. Babu wani bincike guda ɗaya tilo da yake tabbatar da cewar namijin goro yana ɗauke da sinadaran da zai iya taimakawa namiji wajen kusantar iyali.
To ko a Facebook ma dai da muka yi wallafa.
Abdullahi Musa Adam Ja'en, da ra'ayinka za mu fara, kake cewa yana ƙara kuzarin kwantar da tarzoma idan ta taso. Sunusi Sandale ce da namijin goro da goro daushe duk bana ci, muna fatan Allah ya inganta lafiyarmu. Harisu Musa mai shayi ya ce namijin goro yana kwantar da zuciya, musamman idan baka da kosisi. Amma Umar Pindiga yake cewa yana ƙara ƙarfin idanu ga masu karatun dare, wato student. Abba Gemu Irga ya ce ai namijin goro babu wani alfanu da yake min in ban da ya bata min bakina. Amma Ibrahim Abdullahi Kanwa yana cewa ina ci, amma ni bana ganin wani alfanu tattare da shi, dan na ci bana jin komai. Ya kamata dai mutane su daina cin sa barkatai ko dan kare lafiyarsu. Ku tashi lafiya. Yayin da Alhassan Ubale ke cewa bana ci saboda gudun abin da kaje ya dawo. Ni dai bana cin namijin goro saboda ban ga wani alfana cin sa ba. Daga Nafi'u Garba Ma'az Limawa. Amma Musubahu Musa cewa yayi ba shi misaltuwa, abin sai wanda ya gwada. Iliyasu na Ramlat Samego yake cewa ai ma ni kan ban san ma amfaninsa ba. Amma Ahmad Waras dan baba cewa yayi shi dai baya ci, tunda ma shi ma bai san amfanin nasa ba. Hassan Babushi Mahmud Ali yake cewa ina ci, yana min magani da dama, kuma Allah dai ya ƙara mana lafiya. Amma Shafi Bako yana cewa abu ne fa da yake maganin sanyi, daga nan sai baka bakin gilashi. Halliru Haris yana cewa yana inganta lafiya kuma yana maganin basir. Muhammad Sani cewa yayi shi ma dai bai taba ci ba, ba ma ruwansa da shi tunda dai bai san amfaninsa ba. To amma Shamuilu Muhammad cewa yake musamman idan ka bashi mahaɗi da alawar sanyi. Shi kwa Sha'ibu ta kura cewa yayi ina cin namijin goro aƙalla sau ɗaya a wata. Alfanunsa kuwa yana da yawa, daga ciki akwai maganin sanyi. Ra'ayin Sabiu Salisu cewa yayi ban taɓa cinsa ba, kuma ba shi da wani amfani a jikin mutum. Za mu karkare da ra'ayin Sagir Saga Yar Gaya, ya ce akwai ɗaci namijin goro, kuma alfanunsa sai dai tsofaffi su ne za su ba da wannan ansa, ba dai mu samari ba. Duk da ya sha martani akan wannan, za mu daga aya gare ka sauran ɗinki.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995. Muna dakon. Kuma gabanin mu ɗora, za mu tsaya a kasuwa mu ɗauko talla. Marabanmu. To a nan kuma wani matashi ne da ya ji yadda ‘yan uwansa suke kashe dubban ɗaruruwan nerori wajen wata mata mai aikin ruhanai kan wai ya daina ɗiban ‘yan abubuwa da yawon shan kaya cikin dare ya zauna a gida. Ƙarshe shi kuma ya ce suna ƙona kuɗinsa a banza, wai shi da ma ₦50,000 kawai suka bashi ma zai daina.
Bayan sun gama, ni ban san ana yi ba, kuma ba a ba da rubutu ko laya ko wani abu makamancin haka ba, ba a ce kuma za a karanta Alkur'ani mai girma ba. Na ji zafi a raina, kuma na kalli da ni aka ba kuɗin nan. Kai, duk wanda yake da hankali aka zara 315,000 ya ganta farare, wannan kuɗin ka ne, kar ka sake yin kaza, ba zai ƙara yi ba.
Da an baka kuɗin, me za ka yi da su?
100,000 in suka bani, zan yi harkar wani turare a kantinsa a Sabon Gari. Amma ina fatan Allah ya shiri 'yar uwata da take wannan gangancin, saboda kuɗi ne suka yi mata yawa.
To yanzu ka gane kai ma abubuwan da kake ɗin ka dawo ka daina ko da babu kuɗin?
Ai tun da yanzu na ga 'yan gidanmu suna wannan asarar, zan lallaɓa su su ban 50,000 ma ni ban ƙara zuwa wani gurin. Dama shisha ce ma ba wani abu. To in Allah ya yarda ba zan ƙara shan ta ba. Na daina shan shisha.
Amma shawararka ga sauran matasa?
Ina kira ga matasa 'yan uwana, musamman samari, su tashi su nemi kuɗi. Gaskiya rayuwa ta canja sosai. ₦10 in baka da ita babu wanda zai baka. Ka tsare mutuncinka, ka bi Allah, ka riƙe sallah, sai ka cika da imani da soyayya Annabi Muhammadu. Wanda yake zuwa ya sha shisha da daddare, gaskiya ya daina, ba shi da amfani. Ga 'yan zuwa nan sai kame suke.
To gani ga wane dai aka ce ya ishi na tsoron Allah, ko da dai a nan kuma wani al'amari ne da ke kama da nuna rashin tsoron Allah da tausayi. Domin dai wata mata ce a unguwar Mariri Magadawa aka yi zargin ta murƙushe ‘yar kishiyarta, ta ɓalla ƙashin bayanta ta mutu. Allah sarki, ka ji mugun aiki, wohoho iyaye mata. Jakada Hassan Mamuda Ya'u ya bibiyi wannan labari.
Ta Inda fari dai matar mai suna Hafsat Umar an yi zargin ta zaune marigayiyar yarinyar da bata fi shekaru 12 ba da haihuwa mai suna Hajara Aqilu tun a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, inda daga bisani aka kai ta asibiti domin duba lafiyarta, wanda sakamako ya bayyana cewar hakan ya yi sanadiyyar taɓuwar ƙashinta na baya bayan da aka yi mata gwajin kwakwaf, domin kuwa yarinyar 'yar unguwar Mariri Magadawa sai da ta kai ga cewar ko motsi ma ba ta iya yi, sai dai a tayar kuma a kwantar, wanda a ranar Litinin ɗin makon nan kuma ta ce gagarin kunan, kamar yadda mahaifinta Malam Akila Aliyu ya bayyana mana.
Ta je ta ɗebo ta daga ɗaki ta kawo ta ban ɗaki ta yi fitsari ta mai da ita ɗaki ta zube. Na tambayi yarinyar me yake faruwa, yarinyar ta ki gaya min saboda tana tsoron in ta gaya min za ta dake ta. Sai na mata irin ɗan kurarin nan haka, ita ce umma ce umma ce. Daga baya ita ma wacce ake zargin ta yi abin sai ta fito ta ce ita ce ta yi. Na ce to shikenan, kin cuce ni, kin ci amana ta, kin yaudare ni. Hawa kanta ta yi, dukanta ta yi, ta murƙushe ta har lakarta ma kusan ta samu matsala. Ba ta iya motsawa gaba ɗaya in dai ba kai ka motsawa mata jikinta ba. Ana washe gari ma abin zai tana ta harkokinta, ta je makaranta, ta yi duk wasu abubuwa na ta. Kawai ni dai babban buƙata saboda irin wannan cin zarafi da aka yi mata da zalunci, kawai a nemi haƙƙin yarinyar nan.
To kakar yarinyar da ta gane wa idanunta faruwar lamarin a lokacin da matar take tsaka da mugun aikin, ita ma ta magantu, inda ta ce dama wannan ba shine farau ba.
Ina leƙawa hinaka ta yi gofo a kanta, kawai tana murzawa, wuyanta take nema, kafaɗin take murzawa. Nike cewa Hafsa, kaki wa kanki, ki ɗaga ta, tana ɗaga ta sai ta yo waje. Ni ƙarshen magana ta ma da ita kenan. Dama ta taɓa yi.
Akan wata taɓa yi?
A kan yarinyar dai. Akwai ranar da ta kama ta da duka, tana kuka tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Baba na wayyo Allah la ilaha illallah. Ashe nan ɗinta ta daka ta faɗa. A nema wa yarinya haƙƙinta, da me za a ji?
Malama Shamsiya Magadawa ita ce mahaifiyar marigayiya Hajara. Cikin kaduwa ta ce jin lamarin ya tayar mata da hankali, inda ta nemi ɗaukin mahukunta domin neman haƙƙin 'yar tata.
Wannan matar uba gaskiya kisan kai ta mata, tunda matar da suke cikin gidan nata ta ba da shaida ta nukurkusa ta, ta je ta same ta akanta, wala Allah wuyanta ta nema, wala Allah kayanta ta nema, sai ita sai Allah. Inda wannan al'amari kawai a biya a ɗaura mataki a kai, ba zan yafe ba, sai dai da addu'a. Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa masu ceton mu ne.
Kasancewar ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa, wato Human Rights Network, ta shiga cikin al'amarin, hakan ne yasa muka zanta da jami'in bincike na ƙungiyar reshen unguwar Mariri mai suna Usman Usaini Sodangi, wanda ya ce za su ci gaba da bibiyar al'amarin har kotu don ganin an yi adalci a kan batun.
Shi Malam Akila Aliyu ya zo ofishin mu ya kawo mana complaint din cewa ga abin da aka yi wa yarsa. Muka biyo shi muka zo gidansa, muka tare da yarinya tana kwance, ba ma ta iya daga hannunta. Sai muka Kishiyar mahaifiyarta ce ta dake ta, ta bankara ta da gwiwarta tana ƙasa, ta danne ta har bayan ta ya samu matsala.
Aka wa yar?
To sakamakon wannan ma har yi ajalin rayuwarta, ta rasu yanzu haka.
Ina wani ƙoƙari da za ku ci gaba da yi a kai wajen bibiya?
To yanzu haka dai mun haɗa kai da 'yan sandan Mariri Division domin mu ga yadda za a yi wannan yarinya a kwato mata hakkinta. Mu daga nan har kotu za mu bibi wannan kesin insha Allah.
Akan al'amarin ne kuma muka tuntuɓi mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ta wayar tarho, inda ya ce mu bashi lokaci zai bincika. To sai dai kawo yanzu da muke haɗa wannan rahoton ba mu ji daga gare shi ba, amma za mu ci gaba da bibiyar wannan al'amari, da fatan kuma al'umma za a rinka kai zuciya nesa. Hassan Mamuda Ya'u, Baba Suda.
To gaskiya dai Hassanu, babu daɗi a irin wannan al'amari wohoho iyaye mata ya kamata a ƙara kulawa matuƙa a daina baƙin mugun kishi. To daga batun zargin karya ƙashin bayar 'yar kishiyar har lakar ta ɓalle ta mace gagarin kunan. Sai kuma rahoton yadda ake ganin wasu 'yan kasuwar sun ɗauki baƙin mugun layi, musamman masu awo da kwanuka, su siyo sabon kwano su sa dutse su lotsa ƙasansa, wai su samu riba da yawa. Kai kaji, Jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi ita ce da rahoton.
Sanannen al'amari ne dai cewa kayan masarufi suna yin tsada matuƙa a wannan lokaci, amma sai dai duk da hakan tsadar bata hana masu sayar da kayayyakin yin ba. Akan hakan ne muka ji ta bakin wani ɗan kasuwar awon.
Da san duniya da rashin tsoron Allah za ki ga gaba ɗaya in suka zo suka siyo kwanan su mai kyau, za su ɗauke shi su ɗau dutse su dallo a ƙasansa domin su ringa samu wani percentage daga ciki. Misali, in kwano mai kyau ne za a auna shinkafa kwano 40 a babban buhu, to su kuma in suka tashi awon nan za su samu su fitar da kamar kwano 25 haka. Wannan wacce ita ce wacce aka same ta ta hanyar haram.
To.
To ko me masu sayan irin waɗannan kayayyakin awon abincin za su faɗa a kai?
Ni dai alamu da in na je gurin mai awo na ga awonsa baya cika daidai, ina iya canja gurin wanda zan dinga yin awo a gunsa.
A irin aune-aunen da ake, gaskiya awon baya cika. Wani awon ana yin shi sai a sa abubuwa da dama wanda kawai kai in ka zo zaka ga saman an cika ma kwano, amma kuma ciki in aka juya ma sai ga ai ita aka wana ba haka bane.
Kan wannan batun dai mun tuntuɓi Malam Shamsuddin Lawan Ibrahim, ya yi mana ƙarin bayani.
Masu tauye ma'auni kamar a gidan mai, masu matsa fetur suna matse bakin lita, a matsa mai ya zuba amma bai kai lita guda ba, amma a rubuta zaka ga a rubuta ma lita guda. Babban abin da ya bayyana, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya baya tare da mu.
Fatan dai masu awon za su kaucewa yin don kaucewa jefa kai cikin mawuyacin hali a nan duniya da gobe kiyama. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Tuma da suna za mu zuge labulen shirin na wannan rana iya haka. Hassan Mamuda ya une jami'in da ya ɗawainiyar sada da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake rufewa da tammat bihamdillahi na barku lafiya, wassalamu alaikum.